Ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar, ban san ina zan mayar.
Kana Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala, na rasa
inda zan sa shi, in na sa ta nan magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Injin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa, tana an bani matsala haka. In ce bara in zo a duba mun ita.
Jakin take ma?
Eh
To. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Jamila. So, zo nan. Yawa, Yayya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka.
Na ji tana ɗan jikin da yawa ba.
Da Allah ɗan duba mun.
To. Kinga. Kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, ban da Allah ya taimake ka ka zo guri na. Kaɗan ya rage injin ya buga.
Allah.
Tab.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne ya samu matsala.
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Iye? Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone. Ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power amp ɗinta ya buga. Shi ne abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware, nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba.
A ai
Abin ya burge ni matuƙa.
Alhamdulillah, ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan ta ƙware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji koya.
Ƙyas ƙyas yake a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin da tashin mota da duk
Wani abu da yake wani maganeto na wani abu nan sa wannan.
shi kuma wannan kafa inda ɓangaren
Kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata, don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah, ai Allah ne ya taimake ka.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
Na'am. To yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
Ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma da dariya. Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kaina ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Kai dai bari kawai.
Kai.
Kai in ba da abu me ma ka ce
Power am.
Power Me ya kai power am cikin mota?
Shi ya samu matsala ya kwanda. A to
Ai shi ne.
Ke ba hada wani wai spanner cord.
To ke in ba ga oga ka ba ya dan ba mu wani canji ne, in mun gama yanzu zai ba mu 500.
Kowa ƙwarai kuwa.
Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga in ba mu ci haka ba bai zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Allah kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ma.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba ya kaga ya kamata.
A ƙwarai kuwa gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Ah, kika ce kin ji kamar yana maganar 400. Ki ji yana maganar 40,000.
To ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba idan da
40,000.
Wallahi aikin kenan.
kuɗaɗen sa a can a
Matsalan shi.
Shi ya sa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa.
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic. Na gaya ma tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba matsala. Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in je fa. Ni kai na ban san daga ina na ciro ta.
Ashe? Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Kawai shi ne.
Allah ji kan masu motoci.
shan rigima
Amin ne.
Koma bakin aikin.
a gurin nan ai kai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum sa. Allah taimake ka oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne, ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota, to da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun da dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo, sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba wanda suka zo daga cikin su, ko ɗaya ba wacce ta. Ga 'yan halak ma, wallahi ga 'yan halak.
Na kwana.
Kai, za wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Ƙarfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha? To wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, this is the last one. Kadan ƙara samun ku da kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Ranka ya daɗe, yalla bai. Ranka ya daɗe, ai yalla bai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma da abin da za an gama komai. Inda kaje matasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi ran ɗanɗan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi sansan da abin da ake so mota ta yi. Eh yalla bai, ai ba zan gaya ma magana. Yalla bai, ka zo ma da ka gani da kanka. Kawai ka turo balas ɗin nan, shi muke jira, amma mun gama komai yalla bai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi ran ɗanɗan ƙwarai ku. Eh, an yi komai komai, ai yalla bai za ka yaba. Haka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh, a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo. Eh, to shikenan yalla bai. Yawwa, to ina jira.
Yalla.
Sweetie na, ɗakin ganna a gareji, Allah Allah nake in ɗan ƙara sa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san ina son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake, na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie, in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ku sweetie na. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kai, menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba? Ba ku iya aiki ba, da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na ya kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni idona ya ma fara juya ne.
Kai, ku nan, ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan, faka nan. Yawwa Alhaji, faka. Faka Alhaji, yawwa, salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin Mato?
Eh, ai nan ne, nan ne. Ai ni ne mama to din.
To masha Allah, ashe ban bata ba.
Eh, ƙwarai.
To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh, na gani wallahi gashi.
To a wani gareji ne sun ɓata min aiki kuma sun ɓata min rai.
It's too much.
So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma fa na bitin za a yi maka ko kuwa?
Ah, kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma da ka garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
An da ke ne a Daidaita Sahu ya da ke mota.
Eh, na daidai saune da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga laka suka shafa ma.
Laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko kai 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 kai. Ta wannan ma ainihin ta subhanallah.
To ai in ka zagayo nan ma za ka.
Amma to nan
Kaga nan duk ba kaga nan gaba ɗaya ma an fasa min wannan.
kai nan gaba ɗaya wannan ɗin A wannan ƴar ɗauka za a samu.
Kuma a garejin ne. Yes.
Wannan bambar. Kai kai to ya kalli wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Eh, haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba a hau ba.
Ok, gaskiya ne.
Eh, saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu, kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki, wani ma sai ka kashi.
Gareji nan domin mu aiki muke ingantacce nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau. In dai mutum ba zai so kansa ko ya so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ne aikin.
Eh, abinda zaka bayar 280,000 zaka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji wanda za su zo su yi maka dan kwankwashe kwankwashe ka ma kuɗi. Ni aiki zan ma
authentic na gaske. Ina gaya ma fenti ma dan oda ne zan zo in maka shi. Ina gaya maka wani aiki zan maka na gaske.
Dakata. Motar kanta nawa take?
Ba zan ci in aka gyara ta.
Yanzu in ta ci wannan 280 ɗin, ni ina mai gaya maka wani abu guda ɗaya. Za kuma ka ga abu na ɗinsa, motar ka da 280 ne kuɗinta, 300 ne kuɗinta, sai ta koma 600.
Injiniya, a can gareji da na ɗauko a 20,000 ne muka yi da su.
20?
Za su yi min wannan aikin kuma sun fara. Saboda haka ka daidaita dai ka duba kuɗin aikin nan ka gaya min in sallame ka a fara min aiki na kawai.
Abin da za a yi, saboda na kai matashi ne mai jini a jika, kuma na tabbatar za ka kakkamu ma abokanka, ka ban 100,000.
Dakata injiniya, bari in baka 50,000. Bari in baka wani abu ka fara aiki.
Tsaya ka ji.
Zan ƙoƙari in ga na cika maka.
Tsaya ka ji, a'a duka za ka ban kuɗin saboda abin nan ɗinsa duka za ka ban.
To ga dai sunan gaba ɗaya rabi ne.
To ba wani.
So zan yi ma transfer, sai ka bar lambar wayanka sai in ma ƙirga su a hankali.
Ai ka Ranka ya daɗe.
Kirga su a hankali. Turo min da account number ɗin, zan karɓi lambar ka. Wannan shi ne.
Kana ji ko? Ba wani matsala. Ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka nake so ne.
Ba wani abu, ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka.
Ka Jamila! Kuna ina ne? Ina na kai? Yawwa, ku zo nan. Kun ci abincin ko? Kai, ba yake zancen wani wannan motar ina gyara musu motar nan. Zo za a yi benefitin ɗinta za a yi gaba ɗaya.
To ba matsala, an gama.
Eh, kakko na Je benefitin ɗinta za a yi kusa.
Tayar mana da ita.
Gyara musu, baka musu ita. A benefitin ɗinta. Yanzu a tashi ko ina.
Gyara mana ita. Oga. Gyara ma mota ƙalƙal.
Hello, sweetie. A ki shigo yanzu. Ki sauri ki toma. Ah, sweetie, ai ina ji ka yau. Sweetie, ba za ki shigo da Allah. Yawa.
Ni zan shiga.
Yawa, to shikenan.
Saboda haka ga ayyuka.
Ba wani abu, karka da mu.
Eh.
Kai, da Allah ku kai ina san paper nan ne. Ku yi ƙoƙarin ku yi benefitin ɗinta mana. Oga ba wani abu, karka da mu.
Ran yaushe kenan?
Eh, jibi ƙarfe 4 ne yamma.
Na yau.
Zo eh Yawwa.
Gobe.
Eh, karka damu.
Dala a kiyaye.
Ai kakka damu, kakka damu, ranka ya daɗe. Sauka lafiya.
Sai
Yawwa, ranka ya daɗe. Sauka lafiya.
Kin to ko? Sweetie, kin to? Yawwa, to shikenan, ke nake jira. Eh. Kai, wai ne ina san paper ka ne? Me na ce muku ne? Ka Jamila, me haka ne? Ku ba benefitin ɗinta mana yanzu yanzu nan mu. A ya haka ne? Me nake ce muku ne?
To wannan ina ya na ga garejin ba kuwa, ban ga kuma mota ta ba. Ina ya je ne? Ya aka yi haka? Switch off. Allah sa dai ba shirme suka yi mun ba, sun san kuma na gaya masa ina da tafiya. A in yi haka ya bai kyauta mun ba. Na kwana garin mutane, na gaya masa yana da tafiya, za su yi mun haka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ranka ya daɗe.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah, kai ma a nan kake ne?
A ina mota na kawo ni ma. Kuma na zo na ga babu kowa a gurin.
In na fahimce ka, kai ma gyaran mota ka kawo?
Exactly. Kuma na zo na ga ba a taɓa ba. Kuma jibi ya ce mun gashi jibin ta yi.
Exactly, ni ma haka muka yi da shi. Na ce masa ma ni ba a garin nan nake ba. Ina kan hanya ne ya tsaye da ni. Yau ɗin nan.
To ba cinya ba kenan, kafar baya. Domin na je na kai mota ta wani gareji. Ba su taɓa mun ba. Gashi yanzu kuma har kuɗi na zo na bayar ana ta zuzuta shi. Yanzu kuma gashi abin da ya mun.
Kuma gashi ina ta buga wayarsa ba ta shiga.
Ni ma na buga gashi na. Dan kafin ma na zo sai da na kira shi.
Zuri! Fito fito.
Jamsi, kin zo ne?
Amma dai ba oga ne fentin nan ba.
Ina ruwanki? Matsalar ki kenan, ina ruwanki ko shi yayi ko ba shi ba, ina ruwanki?
Matsalan ki kenan, an yi magana ki.
Ba ruwanki.
Ai duk zantattukan da kuke ina jin. Jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota.
Na gaya miki ai, ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce min ina ruwana ina ruwana, ke ma kin gani ki. Ta ya oga zai iya wannan fentin? Ke ma kin sani ai abin da muka sani.
A cikin dare ya sa aka fentin.
Haɓa.
Ko da Allah ina oganku?
Oh, gyara kika kawo?
Wace ce wannan da bata iya gaisuwa ba?
Sai na kawo gyara zan zo neman sa?
Awo. To.
Ke ba ki iya magana ba ko? A fasa miki kai da wannan abun.
Hello? Kana ina ne?
Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashar a
Na zo gashi suna nema.
Abu ne naku na mata.
garejin nan ba.
Abun ku ne naku na mata yasa ni ba zan sa baki ba.
Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu min rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo?
Ai abu ne naku na mata ya kura.
Tam shi kenan.
Wanda bata san gagararru ne a garejin nan.
Wallahi. Fasa mata kai.
Ba ta san kin ji ba ne ba ya haɗa ba.
Mu goma mu je ciki.
Mu je ciki kawai.
A wannan kinjin oga ne. Lallai matan nan.
Wannan yarinya har yanzu tana nan.
Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba, dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya inda kike.
Ina ta gan zuciyan? Baki ganta ba?
To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba, tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya, ai da ya zo inda take.
To sai ki ba mu wuri, za mu rufe gareji.
Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza kaza, ni na ɗauka ma da gasken ya damu da ita ne.
To gashi nan dai ba damu da ita ba.
To mu yanzu za mu tashi, in kuma za mu bar miki ki ɗin to dan za mu rufe garejin.
Zai dawo ne. Za ku ga abin da za a yi.
Gaskiya Allah ya wadaran irin wannan soyayyan gaskiya. Zo mu tafi. To ya magana za mu rufe shi garejin.
Kale ta ta kwana a gareji.
Ko a ban miki ki?
Anan ne garejin Mato?
Ya aka yi ne?
Wallahi motar mu ne, wallahi mun mata ki ina ta ki tashi.
Wallahi motan mu ne da mun je nan Shoprite mun dan shiga za mu so askirim, mun fito mun mata ki ya ki tashi.
Zuwaira, Zuri, fito aikin ki ya zo.
Me faru?
Wai mota ce ta mutu, sun tura sun tura da turi ma suka kawo ta, kunna mana ita.
Kawo makullin shikenan.
Yawwa.
Sai na kira ka ba.
Allah kuma na ƙoƙari fa.
Motar nan fa ta ki tashi.
Ah,
Kai ta ki tashi.
Ta ki tashi.
to me kika gano mana a ciki?
Injin ɗin motar ne ya samu matsala. Ta buga.
Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matsaro.
Abokina, ka ji fa inji fa.
Matsaro?
Inji? Inji?
Ina matsaro yake?
Ah, ya ne? Ya garin ya aka sanin ku da zuwa.
Dan
Yawa, ya ƙoƙari.
Wai motar mu
Gyara kuka kawo ne?
duba mana ɓangaren taya mu gani.
ne ya ƙi tashi.
Me matsalar?
Ai gabaki ɗaya wayarin ɗin motar ne ya samu matsala, ai an canja su.
To kun
Bayan inji wayarin?
Yanzu to kenan ya za a yi kenan?
ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani babban gyara ba ne, ku ba da 50K a gyara mu.
Wannan motar daɗi ɗinsu ne muka je muka ɗauko akan za mu ɗan fita cilin, kuma yanzu ta samu matsala, idan ya dawo akwai problem.
Abokina, yanzu kana da wani abu na a hannunka?
A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita za mu sha, za mu je mu siya askirim. Yanzu guy, abin da za yi, wayanka a je a sai da shi. A san yacce za a yi, nawa za mu kawo muku, ku yi mana afuwa, kun ga dai riskin da muke ciki.
Dan Allah yanzu kuma na haƙuri, dan Allah ina da wata zan je in fitar da ita na sayar.
A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana.
Gaskiya ne.
Yanzu ba yacce za a ɗan lallaɓa motar nan ta tashi?
To nawa za ku iya ba da ne a gyara mu?
To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki?
Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa, ga injin ga yaron, ku ba da 30K sai a gyara.
30K.
30,000 ko ta gaya muku, ku kawo ba matsala za a gyara.
To shikenan, in Allah ya yarda yanzu yanzu nan za mu je maka. Guy, a je a sai da wayan nan. Idan babanku ya dawo, kana ruwa ina ruwa, a san yacce za a haɗa 30K ɗin nan. Waya mu je da Allah.
Ba matsala, mu je kawai.
Da Allah nan ku jira mu.
Ai ƙoƙari za mu kafin su dawo mu ƙoƙari mu ci wannan ganimar mu gyara mu saka kuɗin aljihu mu watan nan.
Shi yasa ai na ce 30, kaga kowa goma goma kenan.
Yawwa, tun kafin oga ya zo.
Yanzu ke je ciki wajen kunna.
Wallahi.
To yanzu ba ma nan ba tukunna, ta yaya za mu ci 30 ken, wa zai fara gyara? Ta ina za mu fara?
Duk cikin kowa yana da fikira za a yi gyara, ku za mu gyara, za mu ci wannan kuɗi.
Ba za mu gyara ba, za mu ajiye wa oga mu cinye kuɗin. Ai kuɗin ɗan waken 200 da ya ba mu na ya ishe mu, kun manta ne?
Kin kawo idea.
Mu cinye
Mu dai
Kawai mu je.
10,000 goma mu.
dudduba ta dai. Wai anya kuwa ni ba za ka kira mana abokin nan naka ainihin bakaniken nan na gaske ya zo ya gyara mana ba?
Wanda zai mana gyaran nan?
A'a, wannan tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na manta inda na taɓa. Wallahi na manta inda na taɓa.
To sake taɓa, gwada mu gani ko.
Mu rufe mu rufe ko in sun zo mu ba su mota su haka.
Sake gwada mu gani.
A yau shi kenan.
To mu rufe ta a haka.
Shi kenan mu rufe ta, sauke sauke mu rufe. Shi kenan mun ci kuɗin gyara.
Idan sun zo kaga ba a taɓa ko ina ba.
Shi kenan. Shi kenan mota ta tashi. Shi kenan.
Mun ci kuɗin gyara. Kin ciro makullin?
Mota ta gyaru.
Cire mu riƙe. Ciro makullin. Allah ya sa ya zo kafin oga ya dawo.
Ki sauri ki. Eh, kafin oga ya dawo.
Yi maza maza dan Allah.
Ki sauri ki fito, mota ta gyaru, suna zuwa su ɗauki kayan su.
Ina ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu.
Kawai su ɗauki mota su tafi ba. Fito kawai.
Kake kashe motan, fito haka kawai.
Kar ki kashe. Fito. Ai gyara yayi.
Gyara ni ka san murna ta. Allah Allah nake Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo mu karɓi kuɗin nan su ɗauki motar su.
In Allah ya insha Allah za su dawo kafin oga ya
Mota ya gyaru.
Ta gyaru kawai, ni ban ma san ina ya taɓa ba.
Wallahi ma ban sani ba.
Da ka gane ma inda suka taɓa. Kun ƙara so kenan.
Ah, ya laji mota tana sulo haka.
Yanzu ma aka gama gyaran. Amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida har gida sannan ku kashe.
Aiki ya yake ko?
A normal.
Gyara yayi kyau sosai.
Yayi.
Hai, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wallahi, gaskiya
Alhamdulillah, Allah na gode. Gaskiya mu
Amma ya maganan balas ɗin, kun zo da balas?
kun yi ƙoƙari. To masha Allah.
Kun zo da kash?
Maganar balance normal ne.
Kun zo da kash?
Mun zo da kashi. Abokina, kada fa yaran nan su firina mana hankali fa, ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan.
To ai abin ne da mamaki, da ka fita nan da minti 10 a ce an gyara mota?
Ai shi na gani, abin da na gani kenan.
Gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu ba su.
Gaskiya haka za a yi.
Saboda ka gane idan muka ce za mu ba su gaba ɗaya, ta iya wa ɗan mamura mu akai.
Eh,
Ka san bakaniken nan akwai kai.
gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya rabin za a ba su.
Ba matsala.
Na san yacce zan musu.
Ai.
Okay, bye. Okay.
To ya ake?
Eh, mun zo da cash amma 15,000 ne. Wannan 15,000 ɗin ma ba ku san yacce aka yi aka samu ta ba.
Ƙirga.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15. Gashi.
Kar ku rigima akan kuɗin nan mana.
Ake da wasa akan maganan kuɗi, zauna.
A'a. Ku tsaya a raba kuɗin mana a nitsa mana.
Zauna mana ki natsu. Da ke fa muke abin nan shekaran jiya kina jin yadda mai bina bashi yake ƙwanƙwaso min ƙofa. Kuma kun san fa duk a gyaran nan fa na fi ƙoƙari.
Kuma wurin nan in dai oga baya nan ni ce kamar yake hannuna. Yanzu tsaya, tsaya, na san matsalar ki. Rike, riƙe mana. Ni ma wannan ba abin da zan yi da su, na tsaka ji ba abin da zan yi da su, ni ma bashi ake bina, gara ku za ku mori waɗannan.
Yaushe za ki ɗauki wani 2000 ki To tunda an yi haka a tattara a barin oga zo ya a bashi a ce an mun yi gyaran mota mun caje 30,000 an ba da wani.
A'a, dakata. Nawa ne kuɗin gaba ɗaya?
15,000.
Nan nawa ne? Da mu yi biyu babu ai garan
Gara mu ci watan da.
Na san ka ba mutunci ne da kai ba. Rike.
Sauran ɗaya.
Kirga.
Waral da ni yanzu.
Yanzu sai in ga wanda in ya gaya ma uga da wanda zai gaya ma uga wanda.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu ne daga fitata.
Eh.
Kawai babur ɗin nan daga faka sai na je ɗib. To na zo zan wuce sai na ga garejin motocin nan, sai na ce to matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Ka gane? Sai na ce bari in ɗan kawo muku kuɗin taɓa min shi iya ne.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ba ma gyaran babur.
Ina gyaran mashin.
Kana gyara?
Ina gyara shi.
Wurin Allah kana ji ko? Inda na ga kai fitacce ne, ka duba shi gaba ɗaya, inda matsala kawai ka kai ka gyara mun. Wata fita zan yi fitar ba ƙarya, ka gyara mun nan da minti 15 zan faɗo, ka gane ko?
Na gane.
Zan yage ma.
Za a yi gabaki ɗaya sabis ɗin injin sa za a canza gabaki ɗaya zai ɗaurau.
Ka san fitacce ne.
A ina ganin kana son fitacce ni na sani.
Da abin da ya kamata idan na zo zan yaga.
Ba ka da matsala. Garo za a yi mashi. Ɗauɗau za ka ta tafiyar ka.
Kai yaushe ka fara gyaran babur?
To ai ni komai da ruwanka ne.
Za ka ga komai da ruwanka.
Komai da ruwanka.
Wannan da kake gani dan daba ka ce za ka gyara mai babur. Gara kama kowa abu da kai ma dan daba.
Ai wallahi ko tsidau ne shi, kai wallahi ko tsitaka ne shi wallahi ba abin da ya shafe.
Waɗannan ko to iyaka.
Sai na gyara.
Ka ji ƙarfin hali, ka ga mama shi, ni ne ka taka min kafa.
Allah ya raka ta.
Ka jira ni kawai na faɗa ma zan faɗo fa, dole ne sai na shigo. Babur ina ne wallahi iya ne, ina zuwa to. Injiniya.
Ai aka san da ba ka ƙara so? Gyara yayi komai.
Gaskiya ne. Dama ka gane ko wata asawanya ce ta gayyace ni, dole sai na faɗa. To kuma yanzu tun da ka gyara ka gama faranta min rai. Yanzu ya ake ciki?
Mashin an gama gyara babur yayi komai.
A nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan da ka gansu. Duk a jiki aka cire aka yi ma gyaran su aka gyara maka su. Kaga wannan in kaga wahalar da na sha kafin a canza wani abu ba karamar wahala na sha.
A jikin babur ɗin nan?
Wannan a baya aka wani wajen inji aka cire shi.
Yanzu wannan a jiki yake?
Kwarai ko a jiki yake. Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta. Ita ma an sha wahala an sha gwagwarmaya kafin ta fita wannan abu. Kafin a gyara ta kaga ka ganta ka cire ta. In kaga wahalar da na sha kafin in cire wannan abar. Aka yi wani babur ɗin naka ado da kaga wani shi kuma ruwan batir ne gabaki ɗaya ma gabaki ɗaya aka canza shi. Ai ba zai tashi ba. Me yasa kuke barin babur yake wani kagan shi? Eh mana na ciki aka juye aka yi ma wani ɗinsa.
Ruwan batir kuma a cikin inji?
Sosai ma.
To aje kayanka.
Ai duk wannan Kaga wannan fuse ne wanda yake haɗa connecting da komai.
yau ce.
Kaga shi ma sai da aka sha wahala aka cire aka canza su. Duk wani fa abubuwan an yi fa ƙoƙari ba Duk wani abubuwan kaga suna duk wannan kayan da kai duk a cikin mashin ɗinka aka cire.
wani gane ko?
Kaga leda na duk wannan kai duk kayan wuta ne wayarin ɗin da aka duk a cikin mashin ɗin. Abu me yasa mai gida ka bar abin ɗin ka yi wannan lalacewa haka ka
Gaskiya ka yi ƙoƙari kwanyarka tana jafa.
Ai ni ina da kai.
To ka san me? Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal ba yawa.
To duk ba nan ba ne matsalar, ai aikin ma yayi arha, yayi manyan da nake so.
Ka ji ba tsada sosai.
Ba tsada. Abinda nake so da kai dan tayar min da shi ne.
Ne? Ya isa. Bai zaka. Ai ka gama komai.
Ai in dai gyara ne ni kat kat ne a yaran
Ka gane? Ba ka da matsala, dan zagayo nan ka.
To.
Matsaro!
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 Matsaro! Don ruwan nan da na ba shi yi.
Matsaro! Matsaro!
Wai na jirgin saman da ya buge ni.
Wani jirgi? Sai da aka gaya maka ka tsokani ɗan daba, ka ƙi ji.
Da mun bar shi ma ya mutu.
In ka huta ka miƙe. Haka kawai za ka ja mu kanka, muna sana ai muka ce ba mai gyaran, ka ce kai ka iya.
Da mutuwa yayi.
Ina kwanan?
Yawwa, sannunku. Ina mai gidanku?
Au, bai zo ba kenan. Mu ma shigowar mu kenan.
Kuma ya zo za mu tambaye ku. Gani muka ai tunda ku yaransa ne dole ku san inda yake ai.
To tun shekaran jiya bai zo aiki ba.
Shi ogan naku tun shekaran jiya bai zo.
Ku kira shi mana.
Ha, ga wayansa a kashe.
Mu kuma gashi duk ba mu da wayoyi.
Balantana mu.
So kuke ku ce mana tun shekaran jiya bai zo garejin nan ba?
Gaskiya.
To ni na kuka kai motata?
Gaskiya sai dai ku jira shi
Jira shi kawai in ya zo.
Shikenan, ku je.
Zancen banza ne.
Gaskiya bai mana adalci ba. Switch off. Yawa, sannan ka ya kake?
Ai lafiya.
Lafiya kalau.
Wannan tabbas shine wanda da na zo na gansu tare ya kira shi ya duba mun. Na'am, ya aka yi kuma muka ga haka?
Ƙwarai gwa na shaida shi dan shi ma yaronsa ne.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Ya aka yi malam, ya aiki na?
Wallahi ranka ya daɗe, mu da tun sai karan jiya da Allah ya zo.
Ya haka yi? Ya haka ina jin ka. Eh, ka bari ina wani aiki ne da na ƙara sa'i zan telo ka. Eh, ka tsaya a bakin rimin nan zan zo kaka damu. Aha.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai ci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Yawwa, gashi kaga ogan ma bai zo ba, na zo a daidai kenan. Yawwa, nawa zan baka?
1,500 zaki baya.
Ban gane 1,500 zan baka ba, daga ina ka ɗauko ni kake min maganar 1,500?
Ga Faransa na ɗauko ki hajiya, kuma kin ga da muka tawo an yi tsaye tsaye an yi wa mutuwa da kin ga kuma in muka tsaya ana jan lokaci tukunna.
Wallahi ba zan baka 1,500 ba, da muka yi tsaye-tsayen iban man ka na yi na dinga sha, ko kuma wani abu na yi maka da mai ne?
Hajiya, ai ba maganar shan mai bace ba, kuma kin ga mai yayi tsada.
Kaga idan zaka karɓi 500 ga 500 nan ka ɗauka, in kuma ba za ka ɗauka ba ka batta a nan ka yi min Allah ya yi.
Garejin Mato.
Kin ga hajiya.
Garejin Mato.
To normal ki je Allah ya
Mato. Garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Barka dai. Lafiya?
Wallahi motar nan ce take bani matsala, ina tafiya tana shashshakiya tana jikin haka.
To.
Tana tsalle ita kadai.
Tun ya ta fare ma?
Tun shekaran jiya, amma yau abin ya fi yawa.
To ina zuwa.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Ai Allah ya taimake ka da nisan kwana. Ai noti ɗaya ne ya rage da injin gaba ɗaya ma zai bindige.
Injin motar?
Ya, noti ɗaya. Watan ya tafi da wannan matsala kuwa?
Shekaran jiya. Amma yau ne na ga abin ya ɗan yi yawa sosai.
To ka gode wa Allah.
Allah shine abin godiya.
To ai yanzu magana da ke gama gaba ɗaya injin nan ma sai an canja shi.
Inji?
Gaba ɗaya.
Motar ta zo da kafa ta kace sai an canza mata inji?
Wallahi noti ɗaya ne ya rage. Shi ma ɗin ya ci saura kaɗan ya ɓalle.
Daga can ba a kwatanto min aka ce wannan garejin suna aiki mai kyau. In zo za a gyara mu duk matsalolin mota ta.
Ai kaf area na in dai gareji ne, in dai aiki kake nema kirin one.
To yanzu ya za a samu wani notin a canja?
Wanne magana noti, ana magana inji.
A dai san yadda za a dai a samu notin nan a gyara ta ta gyaru a tafi da ita.
Ai ba magana noti ake yanzu ba. Magana ake ta inji yanzu.
To yanzu ya za a san yadda za a sa mata ɓarin inji?
To yanzu kai magana. Shawara ɗaya ce. Allah ya taimake ka. Muna da wani inji. Tunda nakan gaba ɗaya ɓarin inji ne ya mutu ba gaba ɗaya ba, sai mu ciri ɓarin injin wancan sai mu ɗora ma shi kuma wannan sai mu mayar ma da naka abin.
To za ta ci kamar nawa?
Rabin injin nan abin da za a yi kawai kana jiya ka baya 1,080.
No?
1,080.
A 180 ya yi yawa. Nawa aka sai mota gaba ɗaya?
To inji ba shine mota ba? Ai inji shine mota ai. Kai ka gode wa Allah ba fa.
Ka dai gaya mun abin da zai yi amma 180,000?
To a hakan ma 180,000 ɗin nan ma in ka tattare gaba ɗaya 5,000 ne. Yanzu in mai gidanmu ne alkur'an sai 500.
A bisa adalci ma nema haka kuma da yake ba injin ma za ɗauka gaba ɗaya ɗora ma ba.
Hai. 180?
A hakan ma fa dan fa ɓarin inji ne fa.
Kai, 180 yayi yawa. Haba.
Kai, ai kaji irin ta. Shi yasa ba na son aiki a nan garin. Na fi ganewa in je Lagos. Ga inda za a baka kuɗi sha yanzu magani yanzu. Kana gama aiki ana baka kuɗi ro cash.
Kaji wani ɗan shaye-shaye. Kai ka da ko wani ɗan shaye-shayen ka tafi can Lagos ɗin.
Ka san aikin ku na Lagos da can da nan ba ɗaya ba ne ba. Ka san shi ya saba aiki a kudu.
Kaji wani kuma kai kaje ka ɗauko wani banka sigari yake. A wannan ya iya aikin ma kuwa?
Kai kana ji.
Ya tafi Lagos ɗin mana ya dinga aikin sa a can.
Ya haƙuri.
Nan Lagos ne?
Ya haƙuri aboki.
Ne ma
Kaga wannan motar idan aka sa rabin injin nan gaba ɗaya nake gaya ma sai ta dawo kamar tuwaris, kamar yau aka soke ta a kwantena daga Lagos.
Wannan ɗin?
Duk ƙafafu ƙafafun nan duk ɗaure su zan yi, duk sai ta daina wannan jijjigawar duka.
To yanzu za ta gyari yau?
A'a, gyaran nan zai kai jibi.
Jibi kuma?
Eh.
To ina ɗan zirga-zirga da mota kuma a ce
aiki zan ma fa wanda kowa ya kalli motar nan sai ya san fa an yi mata aiki.
To shikenan yanzu ka bani account number ka sai in sama kuɗin naka. Tura maka.
A'a babu cash.
A ba cash, wa zai yawo da cash a wannan abu nan irin wannan kuɗin masu yawa.
To ba matsala, tura. Eh tura.
Me number account ɗin?
Eh.
Ga mun account number.
88.
88.
Eh 77.
77.
Eh 99.
99.
00.
00.
Eh.
Wane banki ne?
Eh za ga sunan bankin ya fito.
Kai baka san bankin ba?
A ga sunan bankin nan. Ai na gaya ma yanda ka san yau ta dawo daga kwantena aka sauke ta haka za ta dawo. Duk wannan kwalmaɗa kwalmaɗa duk zan tahi su. Duk tahin su.
Shine Ali Tarila?
Shine. Amma ka dan sa cajin a ciki. Saboda su a cire musu 180 din.
To gashi nan na tura ma.
Eh to. Wai tana cikin mota.
To jibin ko?
Eh sai jibin.
To amma akwai kayayyaki na a ciki da yawa da Allah ka kula musu.
Ba ka da matsala.
Ina da kayayyaki masu muhimmanci.
Ba ka da matsala.
Wani abu ne mai shi rasa.
Ka ba ka da matsala.
Ka kula sosai.
Ka tura ne?
Eh na tura. Za ka gansu.
Sun cire ma?
Za ka gansu. Za su cire, za Ga mota zan bari a nan?
To ba matsala. Ba matsala. Eh ba matsala. Ba matsala. Sai an jima. Yawa sai an jima. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yau muna can.
A'a dakata, yau sai ka min biyan bashi na ran nan.
Kana da matsala.
A'a ba hauka ake fa.
Kuɗin nan fa da kai muka je muka kai su fa.
Kai ba fa ta kunna da tsotsi nono ba. Ba in gaya ma sai ka sallame ni.
Ni ka ce ta kunna na tsotsa mana.
To
ni ban san mutuncin kuɗin da wani nake zuwa nake kashewa da kai dan ka ban bashi ka ce sai na biya ka.
Ni yanzu babban buri na shine cikon kuɗi na da nake banka.
Wani cikon kuɗi kuma?
50,000.
Kuɗin da muka je kai ba da kai muke kashe kuɗin ba?
Dakata da Allah, dakata. Kar ka ga ko saboda kuɗi ya zo harka ta buɗe kuma kai min wulaƙanci. Kaga zo mu tafi gun mai POS.
Kaga Kai me haka ne?
gun mai POS.
Na matazu. Na matazu.
Me ake ciki to? Tabdijan, wallahi garejin nan shiru ne mai gida. Tun da ka bar garejin nan shekaran jiya, wallahi har yanzu ko kyasu ba a yi ba, duk wanda suke kawowa bashi suke kawo. Amma dai wannan ɗawan, wannan alajin, mayan sa ran gwangwan ɗin nan ya kawo kuɗi ya ce a baka kilo 2.
To abin da za a yi kana jina ko? Yanzu ba ni abin nan sallame mai babur ɗin nan. Bibi dan ya haƙuri na san ku bibi na.
Ni to ka kawo ni guri mai rana.
Alhaji a sallame ni zan tafi.
Bibi dan ya haƙuri ba zan sallame babur ɗin nan.
2,000 ne. Kuma wallahi Alhaji ba zan ɓoye ma ba. Wallahi tun da na zo garejin nan ba abin da na ci. Ko karya ban ba na zo. Ina shirin ma za a so min abu kuma ya ga ka zo.
Ka yi haƙuri, kana ji, ai yanzu na zo. Ka yi haƙuri, je ka za mu haɗu. Kana ji na?
Yanzu ba wani kure-mure, ba wani dan abu na din, ba wasu caloli a ƙasa. To abin da za a yi, kana ji na ko? Ka je ka har haɗa duk wani tsofaffin aluminium ɗin nan da safaya taya ɗin nan, kana ji ko, da injin room ɗin nan, duk ka har haɗa su. Za ka je ka auna kawai kilo, ka auna su kawai ka kawo min kuɗin.
Ai yanzu ba su da yawa kayan.
Maza maza da sauri mana mataza, maza maza ka je ka haɗo duk wayannan karikitan nan da na cikin dash bomb ɗin nan da na cikin abun nan suka ɗebo mana. Ka gane ko? Yawwa, ina gaya ma, ina su isi,
ina Kisara, ina Buda
Bala, suna ina? Ban gan su ba.
Wallahi sun dan fita tun Sun hau wata tsohuwar mota sun yi waje.
Wai ba sa zuwa aiki? To yake ban gaya ma duk wanda baya zuwa, ko mace ko namiji, ka ɗau mataki a kai ba. To yanzu dai abin da za ka yi, ka je ka haɗo wannan aluminium ɗin. Ina wannan mutumin nan da wancan ka je ka sai da kayan nan, ba wani kure mure. To ka je ka sai da su kawai ka zo.
An gama.
Yawwa, je ba wani abun nan ɗinsa.
Alhaji, to ni ka ga yanzu da zan sa ta ban samu wannan kuɗin, ka riga ka an taya wancan. Ka ɗan ragen kwan ɗan taɓa.
Kai! Kwan bebin na?
Ban gaya ma wai bebi na ba ne. Wai kai ka manta da abin da nake gaya ma, ina da shiri a kanka.
Kenan to Alhaji. Tun da ka zaɓi bebi a kan mu ba ya ta kama kuɗin ba.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗa.
Wannan mota ta mori inji.
Motar nan kilin ce. Jar uban nan haka injin ta yake kilin.
Kaga mota tsohuwa amma ta mori inji. Kaga da ko abokin nan naka zai zo da wanda karɓi kuɗin injin, da mun sauke injin nan mun ɗora masa.
Kuma da ka taimake ni ku abokina, don wallahi kuɗin na kashe shi a gidan karuwai.
Kan
Ba ni da ko kwandala wallahi da zan sami injin motar nan.
Ka ga fa mutumin nan fa iya wankin nozil fa haka ya ɗauki ₦20,000 kyankyan ya lissafa ya ba oga. Ina a ce inji ne ya buga.
To ko in nemo shi ne?
Kirawo shi. In dai zai zo a cikin minti 30, maza kirawo mana shi.
Kai, ya aka yi ne?
Sai oga. Ai oga nake gaya ma wannan gyaran ai ba ce ta haihu ai.
Ya kai da aka baka inji, aka baka wankin inji. Kana ganin tafiya fa zai yi fa. So yake zai tafi Sokoto yau ɗin nan fa.
Ai oga nake gaya ma ba dan ma Allah ya sa ma na yi taheta na ji ba. Ai ainihin garejin da ya kai ta suna buɗe inji ya suka manta fulaya a ciki. What? Fulaya a ciki oga.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala, ayi ƙoƙari saboda Sokoto zai tafi a kanta.
An gama oga.
Allah ayi ƙoƙari.
Allah ya taimaki oga.
Amin da.
Allah ya taimaki oga.
A
Kai kana ji na, idan kaga an kunta injin nan an sauke sai an ban 40,000.
Kai! In kira shi ko?
Kirawo shi. Kada ya wuce minti 30 fa.
Hello? Da Allah ina gareji, in ba za ka wuce minti 30 ba zan sa maka injin nan. Eh, na so na samu inji mai kyau ne. Za ka zo yanzu? In ka fa tafi minti 40 ba injin ba naka ba ne. To yawwa.
Aboki da ka san Ni fa kuɗin gidan haya ta ya ƙare.
Gashi nan ya taho. Eh. Kai! Ina gaya maka muna tare da ni da kai. Kakka min haka dan Allah dan Annabi.
In kashe ma naka ne kashe min na wutar?
To sai ka zo. Yanzu ina daga 40,000 da zan iya baka. Dadiro ta cinye kuɗin du.
Ni in kashe ma taka wutar, ni ba ka iya kashe min ta wutar ba? Da fa wanki daga kanan shi ka san mai ƙarfi ne. Iya wankin ne fa ka ya ce 20,000 kyankin ya ba oga.
Ka rufa min asiri. Mu bulle a wata harkar. Ma warware a wata harkar abokina.
Babu ruwana ni. Kuɗin ma kun ɗiba gidan karo kuke kai shi. Ni kuɗin gidan haya ta ne ya ƙare.
Da mun warware a wata harkar, ka taimaka ka ban injin nan yanzu yana ƙara soya za mu da shi kenan.
Ka san Allah duk inda 40,000 take, ni fa kuɗin gidan haya ta ne fa ya ƙare fa.
Na ka caza mun kai.
Ki ci mugun gamo kaza mugun labari.
Gaskiya ne wannan.
Yau kuma ke ta kika shigo garejin?
Wallahi ni ce, ka san tukunna ma ina oga.
Mai gida komai ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu ina shirya target. Ina gama haɗa target ɗina. Allah magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalun da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita.
Madan Allah baki gayan ba. Kawai shi kenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Ni abun oga yana bani mamaki ba. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Tana ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target ɗin ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Za mu jami. Na ga Aha.
Ware kawai.
Ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu, ina shirya target. Ina gama haɗa target dina. Allah, magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalan da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita?
Madan Allah ba ki gayan ba. Kawai shi kenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Ni abun oga yana bani mamaki ba. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Tuni ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target ɗin ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Na ga
Ware kawai.
Damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci babu iyaka, garejin mato. Garejin mato. Garejin mato. Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa, sai garejin mato ka zo da.
Kana lafiya?
Lafiya na ganka ka shigo garejin namu.
Mota ne mai ya kare kuma da na zuba sai ki rarraba mun wuta, ban san dalili ba.
Gaskiya ne, amma wannan gyaran ba irin namu ba ne. Bara in kira ma mai gida saboda aikin babban aiki ne.
Kira shi, kira shi, sauri nake.
Bara in kira shi.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato.
Kuɗin ɗinkin nan naki wai ba yanzu ba kika shi sa na zo gareji. Yaron arziki ya akai ta samu ko?
Kai, billahi lazi wani don ne ya shigo a ta zindimemiyan mota.
Kai.
Billahi lazi daga ganinsa za a kakarar da yawa. Wai ya ce wai motar ce wai ya ji ya zuba mai ya kare ya waye shi tana rarraba masa. Don haka wannan aikin an yi shi gaskiya za a fita da ni tsoka mai kyau.
Kar ka damu yaran malam, ai ka san fa yadda nake ji da kai.
Yana nan ya shigo.
Yana nan Alhaji, zo mu ji gurin
ko.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala a ƙwace a kasa.
Ne zan sa ta kawai da yanda aka gama dai ma yi magana.
Mota ce mai ya kare da kuma aka je na dai na sha kuma sai ke ta rarraba wuta haka, ban san dalili ba.
Jekin take yi haka?
Eh, tana dan ai raba wuta take, jekin take sosai.
Ka ci fuel pump, ka ci sprocket, ka ci maganeto.
Dan yanzu fa ya samu
Dan kukan da take yi, wani irin dan kuka take?
Jekin kawai take yi.
Irin ta
Mu kullun za a baka?
Yawa, eh.
To gwada dan
Wacewa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci babu iyaka, garejin mato.
Ka gani ko? Ka ji ko? Fuel pump ɗinka ya mutu.
Dan wannan man da aka dan zuba
Ka ci maganeto, kwanikirok ya mutu. Allah ne mai kiyaye. Ya so ya taba ma ɓarin inji.
Yanzu fa aka zuba matsalar fa duba ta kai minti 5 ba.
Ai ka gane wani abu guda ɗaya. Ni shi isa kake gani na ni mato ba na aiki burki hammata. Duk ƙasar nan ka kewaya, gareji na daban yake da na kowa. Da ka ce garejin
mato ba wanda bai san shi ba.
Ni ba na aiki na yaudara ko na ha'inci.
To shikenan.
Abinda nake so da kai, motar ka za ta yi tar maza yau ta yi fes. Kawai abinda nake so gaya maka yanda kawai abin nan ka bani kwana 2 kacal ka ji motar ka kamar yau ka ɗauko ta.
Kwana 2?
Sai na buɗe injin, na yi pieces ɗinsa, na yi filla-filla da shi, na wanke
komai one by one.
To ka ce matsalar fuel pump ne, me kai kuma sai an cire inji an wanke inji?
To ai abin da na gaya maka cewa da shi kwanikirok ɗin da yake kai support daga inji zuwa fuel pump shine ya samu matsala. Sai na zare shi na buɗe gefen injin. Allah ne kiyaye mai ya so ka da arziki ka taho garejin mato. Dan ba dan garejin mato ka je ba, da ka je garejin yan burki hammata sai su kashe ma inji gaba ɗaya kwanta.
To nawa ne kuɗin gyaran gaba ɗaya?
Yanzu abun yi za ka bani naira 165,000. Ka bani kwana 2.
Kai, 160,000?
Da gyaran nawa ne shi kansa full form din gaba ɗaya da curriculum din da kake faɗi da har za a baya, ko kuɗin gyaran ka ne da ya fi yawa a ciki?
Ai aka ji Alaji, ai ba girman ka ba ne.
To 160.
Ai aka ji Alaji. Tuwon girma miyar sanama, wanda ba su kai ka ba ma suna zuwa
su kawo aiki, a yi musu aiki mai kyau. Idan nema aiki ba za ka ƙara sha'awar zuwa wani gareji ka ba da aiki ba.
Ina gaya maka.
Kwana biyu kace dai.
Kwana biyu kacal.
To ba Ba ni lamba ka bari in zan baka namba ta sai ka kira ni sai in tura maka account number ka, turan account number ka ko?
Abin da za a yi. Ka ba To amma dai da ka bani cash saboda zan sassai kayan aiki.
A ina na ga cash yanzu 160 da wani abu. Yanzu dai abin da za a yi.
Na'am.
Zan bar maka mota, zan tura maka kuɗi, ka turan account number ka.
To.
Kwana biyu kace.
Kwana biyu kacal.
Kwana biyu kace.
Kwana biyu kacal.
To zan je in ɗauki ɗaya motar ne amfani da shi. Zan dawo bayan kwana biyu. Ban san na ji wani matsala.
Ba ka da matsala alhajin Allah, kar ka da mu. Godiya nake alhajin Allah, shikenan sai an jima.
Garejin Mato.
Baby.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato.
Sweetheart.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato akwai badakala akwai a kasa haɗawa.
Baby, ga kuɗi sun samu yanzu za mu je baby. Yanzu abin da yake rage wannan kuɗin ɗinkin da kika faɗa yanzu kawai abin da za a yi baby. Kina ji ko baby, Allah ya taimake ni. Bawan Allah nan saboda ke fa na jirga shi na ce kwana biyu na bashi a motar nan. Gyaran nan gaba ɗaya bai fi minti
30 a gama ba.
Amma saboda ke in ɗauke ki mu tafi mu mu hole mu shana mu sakata mu wala mu
bararraji. Don haka ga kuɗin nan ya saka yanzu yanzu kin gansu ga su. Don haka abin da nake so da ke yanzu, ki zo mu je yanzu in biya kuɗin gyaran wayan nan taki, in biya kuɗin ɗinkin nan naki, in biya a yi miki shampo, a yi miki kitso.
Kin gane ko?
Inda dama ma a yi miki ƙunshi, sai mu tafi kawai yau kin sani night club a nan za mu kwana yau, yau za a yi harka.
Garejin Mato.
Hello?
Garejin Mato.
Hello, mommy.
Garejin Mato.
Daddy ya dawo. To mommy, ke kuma me kika ce masa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Me kuma ya faru?
Wallahi baby an samu matsala, daddy na ne ya dawo kuma wallahi ya samu dokoki masu tsanani wallahi.
Ka ji matsalar.
Amma dai ka yi haƙuri yanzu ka je gurin masu wayan za mu je mu haɗu da kai a nan.
A gurin masu wayar? In tabbatar za ki dawo in jiran ki a gurin.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan yi haƙuri ba. A kama nake. Ba zai yiwu ba. Yanzu kawai yadda za a yi. Ki Sara, Balbali. Ku zo nan. Yawwa, ka gane ko? Wannan motar oil pump ne ya lalace.
An gama.
Ba kuma au lalacewa yi ba.
An gama.
Wata yar waya ce ku wanke shi ku sa ka sa kananzir.
Allah ya taimake.
Ka gane ko ka dangwali fetur ka wanke shi.
An gama.
Kai tare za mu fita da kai. Ka gane ko?
Cuwa-cuwa babu iyaka.
Ba kake kai ku je masa yawwa.
Ebo mana sifanu
Ku da sauri a buɗe mun yanzu yanzu nan.
Yawwa abin da za a yi kenan. Haba yaushe zan yi haƙuri.
Ha'inci babu iyaka. Garejin Mato.
Imam a fita kunya, tsaya mana. Tsaya mana. Yau ma ta samu. Fita kunyan nan da ka saba fitar da mu, yau ma fitar da mu kunya za ka yi. Ni da mai gidana ne yau. Ka samu manyan kaya da babban riga. Tsaya ka ji gaba ɗaya da wancan karan da wannan duk zan haɗa in biya ka, har biyan bashin wancan duk zan ma. Eh ni ƙananun kaya za ka samu mu, ka san Alhaji baya zai hau, shi kuma ka samu babban riga. Akwai fita Imam a fita kunya. Eh a fita kunya gayu. To mu ma fitar da mu kunya za ka yi yau. An gama yanzu kana ina? Ga nan zuwa. Eh ga nan zuwa. A fita kunya, a fita kunya.
Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Takwaki.
Kaga dai na taimake ka ko? Sura ni ma in na zo ka taimake ni. Kaga na sauke ma nauyin da yake kanka ne.
Kawai.
Shikenan.
Tunda abin da zai faru kenan.
Yanzu injin yayi ko?
Haba, ya za a kai kaga inda yake gudu da motar nan kuwa?
Allah.
Haba. Da Allah ya sa ka san yadda motar nan take gudu da shi.
Kai. Kai. Saboda renin hankali da ka ba ku gyaran noses kawai ku wanke shi ku gyara kawai shikenan sai ku sai a canja inji ko kuma a lalata mana inji.
Wani inji?
Ya na to daga cikin mota tana gudu.
Kaman ta ci babu yanzu in tafi da ita tana sanda kaman tafiyar kunkuru. To billahi lazi ku sani, na rantse da Allah da ya halicce ku ya halicce ni. Billahi la azimu nan da minti 10 nan da minti 25 na ƙara muku minti 5, kaga ya zama 30 kenan. Wallahi ba a da injin nan ba. Na rantse da Allah ya nemi muku hukuncin da billahi la azimu sai da hukuncin da ne muku ba. Billahi la azimu na gaya muku.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalamu, sannunku.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya aka yi?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu.
Da garejin ya cika ai.
Salamu alaikum. Magana ku ce ko magana ta?
To
Kunga, ku koma gefe ku dakata, ina zuwa, ku bani mintuna. Ku koma gefe.
Oga, kana ganin wancan kasan sata
Yanzu ya za a ce wa'annan 'yan matan za su iya aiki?
Na rantse da Allah.
Kana ganin wancan kasan ɓarawa
Na rantse da Allah in ba ku ƙoƙari kun gyara ba, billahi la azimu wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Wallahi wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Zan kwashe ku ɗebewa da tarawa. Na gaya muku minti 30 na ba.
Yanzu oga, waɗannan yaran da ba su san aiki ba, baka gwada su ka gani ba, baka san ba iya aikin su.
Ba za ku ji a gaya muku cewa aka yi bako ba a san halinsa ba.
Rabu da shi. Kana ganin wancan koɗaɗɗen.
Da yanda aka yi wannan yariya karuwai ne. Tunda wannan in ba canja mai injin nan an dame da shi ba, yanda ya zubin yan wiwin nan ya rikice. Dan zai iya replace da wa'annan matan.
Ga wani ma ga wasu Masu zuwan. Wancan ɓarawa su kundire ba?
Wa'annan da dai kai cikin hatsi da su ba su kalan injiniyoyi ba wallahi. Ka ɗauki wa'annan mata malam.
Ya me yake tafi da ku?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu aiki.
Haka ne.
To ba matsala, kar ku damu. Za a yi duk iyaye daga ganin ku eh kuna da da'a, kuna da biyayya.
A gaskiya.
Sosai ma.
Ƙwararru ne mu a aiki.
Sosai ƙwarai kuwa.
Don haka daman wa'annan yayin iska ne daga ganin su ai kun gansu inda suke, kuna ganin su ai ba su da kirki.
Gaskiya.
Don haka in kun tabbatar da cewa kun iya aiki to insha Allah ba ku da wata matsala. To amma duk da ni a ƙarƙashin nima mai gidana yake, tunda annabi ya ce duk wanda ya taimaki wani shi ma lillahin zai taimake shi. Sannan kuma a gen annabi ya ƙara gaya mana cewa wanda isar da buƙatar mabuƙaci a gurin bai isar da buƙatarsa ba, aisa watan lahu ta'ala qaddama ya ala sirat yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Allah zai tsaye daga digansa a ƙasar ranar kiyama. Da haka zan yi ƙoƙari ba ku da wata matsala insha Allah.
To mun gode.
To dakata, kai ya sunanka?
Makwaron sarkin gyaran mota.
Kefa?
Jamila.
Kefa?
Zuwaira.
Gaskiya ne wannan sunayen masu ma'ana ne. Kar ku damu, daidai na san nima da abin da na yake ba lalle mai gida na ya ba da matsala ba. Kawai ku je goben Allah ya kai mu ƙarfe 8:30 ku fito a yi.
To Allah ya kai mu godiya.
Mun gode oga.
Kar ku damu.
Alƙara lafiya.
Garejin Mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala, akwai a kasa haɗa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi na kasa gane motar ne. Idan ana tuƙa sai in ga tana wani iri dai kamar akwai wata matsalar ke damun motar.
Allah sarki. Ƙwarai ko mu da professional ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Ciwa-ciwa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an dare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki haɗari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki haɗari hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba.
Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki.
Okay.
Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mu haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce.
Inna lillahi.
Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo mana.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokinki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi
A'a, ba sai na baka numban. Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana sauƙi nake nema miki hajiya.
Ikon Allah. Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato, kwanci a kasa haɗa.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai, sannu gida.
Sannu da zuwa hajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Sannu, ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi na kasa gane motan ne. Idan ana tuƙa sai in ga tana wani iri dai kamar akwai wata matsalar da ke damun motan. Eh, dan Allah a taimaka min.
Allah sarki. Ƙwarai ku mu da professional ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To alhamdulillah. To a gyara mana. Shi yasa na kawo motan a duba ta a gani.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato. Ha'inci babu.
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta.
Okay.
A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa, sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an zare shi.
Okay, ya dan goce kenan. To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection, yawwa injection na mota, shi ma ya mutu hajiya.
Okay. To.
In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki haɗari, wallahi sai ki haɗari hajiya.
Ya mutu kuma? Subhanallah. To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki.
Okay.
Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mu haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce.
Inna lillahi.
Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo mana.
Abin da ya sa kika ji ina miki bayani yanda harkokinki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi
A'a, ba sai na baka numban. Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana sauƙi nake nema miki hajiya.
Ikon Allah. Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Ya ne?
Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aha, aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye yake, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza, ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tunda na ga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan. Nan ina yana.
Akwai ka da kwanya na waje na.
Kai kai, salamu alaikum kai.
Amma alaikum assalam. Mai gida lafiya?
Ina zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna? Ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba. Yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya Kwana biyu da iyali na ba. Ka masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na biyu a garin nan, na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Ofisa, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba. Yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ai kyau. A baya ga kai din, kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato ƙwarai da gaske.
Ayya, ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan. Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu. Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, don haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na Mato ba.
A jimana.
Ofisa.
Idan ka ga wanda ka ba aikin naka zaka iya gane shi.
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama don dai ban gama shaida shi ba ne ba, amma zan gane ko ma wane ne in
Kalle ni fa ne dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Sara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gyara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki muka ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace oga, aje a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan ba ne. Ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu je duk ku yanke mana zance da Allah malamai.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sannu ranka ya daɗe.
A dalla ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe ana iya ɗiba, ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai.
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala.
Kai, ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Go slow muka samu a hanya sai sa
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya bullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato. Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara iyaka.
Sata a hankali. Sata a hankali.
Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka.
Mota ta gyaru.
Garejin Mato.
Gaskiya ne.
Yau, oga sannu da zuwa.
Gaskiya ne.
Garejin Mato. Zamba cikin
Amma ba kun bani mamaki ba. Na je na ga wancan aikin. Kun yi su sufuli mai kyau. Kuma ga wannan ma. Ni da tun farko ma na san da kuma ai wallahi da ma ni zan gayyace ku ba ma kuwa ku kawo kanku ba.
Ai oga wajen aiki da ka san agogo haka muke wajen aiki.
Wannan da kake gani engineering ne.
Ƙwarai ko.
In dai ɓangaren inji ne.
Na ƙware.
Wannan bata a tada mota. Ni kuma in dai aka ce kafa to an zo wajen.
An zo ka kat.
Ai na ga alama tun daga waya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Yanzu akwai wata mota kuma da za mu ƙara.
Mato, garejin Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai.
Normal ne yayi. Da ba za ka yi mun ne?
Sai mai gida, gunka na zo fa, Allah akwai wata matsala ne.
Kaga, ku karasa aikin.
To oga, an gama.
Garejin Mato, garejin Mato.
Kai, kai, da wannan ashe bai ɗauri.
Nan kayan da muka dan ansa kwanaki mun je mun yayyanka su, ko sai da su ma ba fara yi ba, kawai sai ga kulawa sun zo sun samu suwawa. Yanzu so muke dan ba mu kura da ci a dan juya.
To ba wani Ba wani abu, ka gane?
kafin wani satin ya wuyan Allah.
Ta wannan ka dan rage da ita.
Okay, Eh, to Zan turo yaro ko tip din ne.
Kakka damu, kawai normal. kawai ka je, za mu yi magana. To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
saboda
Ka je kawai za mu haɗu. Ah, yalla bai.
Eh, ya gari?
Wallahi normal wallahi, ashe ka ƙara so.
Eh, na ƙara so.
Eh, lafiya dai?
Saurare ni da kyau.
Na'am.
Abin da nake buƙata da kai, ka bani haɗin kai in nemi abin da nake nema, domin na san komai na kuma gane komai. Ka zauna lafiya, mu ma ka sauƙaƙe mana aikin.
To, Ni ne dai shugaban gurin nan, kamar inda na gaya ma a baya, amma neman alƙawari akwai wani mutumi ma da yake zuwa, shi ma yake dan yin aiki a nan, yana dan zuwa dan jifa jifa yana aiki.
me ka gani?
Amma ka bani lambar wayarka, ka bani lambar wayarka, duk inda ake ciki kawai in dai ya gangaro zan kirawo shi, zan kirawo ka a waya ka zo ka gani. In ma dai shi ne dai normal ne, in ma ba shi ba ne ba dai normal ne. Amma ni kowa na gama nuna ma, mutum ɗaya ne ya rage ba nuna ma. Daman tun a lokacin ma na so in yaɓa ma, amma normal ne.
Garejin Mato.
Zan baka lambar waya. Amma ta yaya zan gane wannan yarjejeniyar ta da
Eh, normal ne.
Billahi wa rasul.
Insha Allah.
Kada in samu tasgaro.
Baka da wata matsala.
Thank you very much.
Na gode. Ban baka lambar waya ba, ka wayar ta kan baka lambar waya.
A ni ne zan baka ta, ai ba kai zaka gan shi ba?
A'a. In na kiran ka sai ka kira dan nita tana gurin caji.
Okay.
Garejin Mato, garejin Mato.
0 0 9 1
Garejin Mato. Garejin
20 25 26 0074.
74.
Eh, haka take lamba. Da ka kolo za ka sami. Yawa, na gode. Aha.
Ba a canja ba ko a jangwalo wata matsalar.
Kai, anya kuwa ba a samu matsala ba, amma zan yi aiki da kwakwalwata.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai
Oga!
A kwanci a kasa.
Oga!
Sai garejin Mato.
Ya aka yi ne?
Cakwakiya.
Oga, kaga wannan ina cikin kunce motar sai na ga ya fito.
To kai wa ya sa ka kwance nan gurin? Ya kawai da ka sa ka daddaure mata, an gama gyara an gama komai, ka je ka sulluɓo abu. To ya waye zai mayar da shi kenan?
Ni kaina ban san da ya aka yi na cire shi ba.
Kawai mata yanzu mun yi da ita lokacin time din dawowar ta yayi, kawai kuma yanzu mun zo mu tarar da wannan. To ya kake so a yi maka yanzu?
To oga, yanzu wannan ina za a mai da shi?
Ka fi kowa san ina mai da shi. Durƙusa. Durƙusa.
Oga, ta ina zan mai da shi?
Durƙusa za ka yi.
Ai da ba a durƙusa na ciro shi ba.
A ya ka ciro shi?
Kawai ganin sa ne a hannuna.
Amma alaiki assalamu.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa, an gama gyaran ku?
Sanda zuwa hajiya.
Yawwa, sannu.
Ke sannu.
An gama gyaran?
Ana ta aiki hajiya, aikin dai.
Ina zuwa.
To.
Eh, saura kaɗan a gama gyaran naki, wani ɗan ɗaure-ɗaure ne ba a gama ba. Dole yanzu sai dai ki mana afuwa.
To.
Ki ba mu lambar waya. Saura kaɗan a gama, amma akwai ɗan abin da sai an mata, dole sai kin ba mu zuwa nan da dare zuwa ko gobe. In Allah ya ki ba da lambar wayar ki, in yaso sai a bugo maki a kawo miki ta har gida.
Yanzu wannan aikin sai ta kai gobe?
Eh, to ai kin san abubuwan ma fa da babu ma fa ki ce fa ai da an yi.
Ba nan garin nake ba fa.
Ai motar nan take hajiya, an baki wasa ba sabuwa za ta koma. Kar.
Ai na so a ci an gama wannan gyaran da wuri. Tun safe kawo mota.
Kake damu, kake damu, kake damu.
Hajiya.
Kake damu.
Za ki rubuta min lambar wayarki ko?
Kai ka matsa baka number waya, ni matan aure sai in ba oganka number waya na, saboda ni ina da aure ai.
Ni zan biyo ki da ita har gida hajiya.
In Allah yadda kake damu har gida zai kawo miki, baki da wata matsala. Yanzu sai ki rubuta lambar kawai ki bashi normal ne.
To a ciki dan Allah an gama sai a kira ni.
To ba
Kai miki ta har gida ma.
Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa sai garejin mato ka zo.
To kai dan gyara, gyara da Allah.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato.
Ok, to yanzu dai kin ga motan dai ko? Ya kike gani? Anya ku ni tunanin da nake yi ba a cuce ni ba a cinikin nan?
To wannan motar dai haka nan dai ta ishe ki ki lallaba. Amma gaskiya dan cuta wannan motar an sa miki kuɗi da yawa.
Ni ma ina tunanin haka, shi yasa na ce bari in kawo miki ita ki duba ta sosai ki gani, tunda kin san dai tsakanina da ke da akwai amana.
A akwai amana. Mota ta yi dan yi, sai dai kawai an caga miki gaskiya kuɗinta yayi yawa, yayi was. Wallahi ta yi dan yi, komi normal gashi nan na duba ta na caje ta ko ina. Ta yi.
Mutanen mu ba amana. A haka dai lafiyan ta kalau, amma daman cinikin ne nake tunanin gaskiya.
Ta yi dan yi kawai dai an sa kuɗi da yawa.
Injiniya, injiniya.
A'a, ranka ya daɗe.
Injiniya kenan.
Eh, sannu ranka ya daɗe, ina gajiya.
A'a Mandiya. Ikon Allah.
Barka da aiki.
Mandiya.
Ki ce kun san juna da ke da shi.
Gashi nan kwa kin gani?
Wai lafiya na ganki a nan ko ke ma kanikancin kike yi ne?
A'a, a'a. Ni me ya haɗi na da kanikanci?
To ai
Kawai dai na kawo mota na ne, kaga motan da na siya na ce bari in kawo mata ta gani.
gani na yi mata ma na kanikanci a gareji ko?
Shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, tuwo na mai na kawai za a yi.
A injiniya, idan kun gama da ita da Allah ko za mu ɗan sa labule. Yayi kyau.
Kina ji ƙawata?
Eh.
Ki je gida kawai zan kira ki a waya.
To shikenan ba matsala.
Ehe, ana sanya alkhairi yawa.
Amin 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 amin.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Injiniya,
Eh, ranka ya daɗe.
wai baya ga wannan sana'ar da kuke na kanikanci akwai abin da kuke sayarwa a nan?
Yo ina fa ranka ya daɗe.
Ya kamata dai ki makanki karatun ta natsu kafin ki shiga hannuna da kyau. Na fi son ki lura da irin tambayoyin da nake miki da irin maslahar da nake zuwa miki da ita domin kada na canja miki fuska ki ce na yi ba daidai ba.
Eh, haka ne, eh gaskiya, eh gaskiya ne, eh.
Akwai abin da kuke yi a nan baya ga kanikanci don na lura da abubuwan da ke tafiya.
Eh, ranka ya daɗe, yanzu dai gaskiya babu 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 gaskiya, eh. Babu.
Kin tabbata?
Eh, babu gaskiya.
Kada kuma a samu yanayin da zan zo in gano wasu 'yan abubuwa fa ki zo kina da na sani.
To ranka ya daɗe, idan akwai ai zan gaya maka ai.
Okay.
Eh, zan gaya maka in akwai, ba komai.
Allah ne. Ka gamsu ko?
Eh.
Ka kuma zama shaida.
Na zama shaida.
Thank you engineer, kina iya tafiya.
Yauwa ranka ya daɗe. To a huta lafiya, na gode. Yauwa.
Wallahi Allah jira nake ma ya zo.
Ya zo kawai ya ba mu eh
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin mato.
Na wannan ɗan kan ƙasusuwan da muke ta jobin da su ake ta fururrukawa. Ya aka babana ka yi da wuri ka fita. Ni gani ma ina ta tabula ma wallahi ina so in duka ga in garin wankan ka gane. Jiya Joga Nazis ya duko min da wata kafafuwa biyu ma ta mari ne, amma yanzu zan je inda ake ciki duya ne.
Ya aka yi ne?
Salamu alaikum John Kekis gaske. Kai har ne mugun boss ka ci gogi.
Ya ne? Ya aka yi?
Kaya ga gogi a leda.
Ka san me yake faruwa ne?
Kai sai ka faɗa baba.
Da matsala ne.
Kai kadai gajoji sun gajantar da kai.
Saboda 'yan nawa ai gajoji a ganjace suke wallahi, saboda akwai wani ɗawa, akwai wani ɗawa.
Halu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh,
Wallahi la azimu nan
ko ɗan kankashin na miyoyin nan ne na loko ne.
ai ba za ka ji in gaya maka kashin ma na raƙumi. Yanzu ya aka yi ne?
Ba ƙiri babana.
To kuma gashi sabgogi kwana biyu.
Eh, to ana.
Jankana naka sai warwaro 11 ta yake jiya har barurruka muka ringa da shi, muna ta chat har almost for 12 o'clock.
Eh.
Lokacin har na duka yan kasa, sai can na zo da number 6 dina a jikina kawai na ji dayyar like kaman yanzu.
Eh. Eh. Yanzu
To don haka kawai ga taya miliyan 2 kawai nake so yanzu in kuzurta wancan kuzurin gare.
na ganka na ga labunka. Ai na ga labun ne har guda biyu.
A babana, wannan ɗanka ne, in ka ji ana na cikin belu, to wannan ɗanka ne, kar ka ɗauki wannan komai.
Eh. Ɗanka ne. Wannan tekun fa.
Ina kai ka.
Kai, ina zuwa. Wadan me kenan a ciki?
Kai, bari in amsa yaron nan, bari in ji shi ko ya duko da sala.
A'a, ka dakata.
Wai na watse da shi dar.
Saboda kai fita a shi. Kawai tsaya mu gama wannan maganar, amma ba a nan zan karɓe su.
Eh to.
Kai mun suri fa.
Ko ke in duka ma da suri ka faka faka in ga tabula ma kenan.
Eh, in ka dinkara
Na fita, na fita babana cikin mutunci, hannunka mai kafaɗu.
eh, amma duk inda yayi zana take mai jawala.
Duk duniya mai jawwal.
Eh, ba mana ka tafi mun da su.
To zan yaso ta Suleimanin ka baba. Wai in duka da su kawai in jinge.
Eh, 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 eh.
Ka huta dai janke.
Saboda kaga nan gurin ai nan bulama ne.
Ka isa na fita ya kace eh mana da ba gani ba da lugga ta kuku ba wani abu janke.
Eh, normal ne.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin
Kai balbali!
Oga!
mato, garejin mato.
Zo come. A ko ba na gaya maka na tafiya.
Allah ya taimake oga.
Allah mu gona
Sai ka ce za a ɗaura auren yau.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato, ha'inci babu iyaka, garejin mato, garejin mato,
A yawa. Ranka ya daɗe, sauka lafiya.
garejin mato.
Ku je.
Zamba cikin aminci da rabi ya yi
A sauka lafiya. Jamila, matsaro.
Na'am, Hajjaji mutanen Makka.
Yawwa.
ka zo da Honda ta koma.
Na ƙara lafiya.
Yawwa. Yawwa. Jamila ga wannan. Kai, ku raba. Matsaro.
Na wani kaɗai ko dai dukanmu?
Baki ji na ce ku raba da ke da su ba?
500?
500? 500 ɗin ba ta yi ba?
500 mu uku.
Hajjaji mutanen Makka. Wai wannan 500 ɗin mu uku ne kika ba mu 500, hakan ogan ya bar a ba mu ko?
To kana nufin ɓarauniya ce ni rage sauran na yi?
Ta ya za mu mayar? Ai gara mu rage zafi da shi a haka.
Ni ma shi na gani.
To mu je.
Ya ba ni?
Arzikin da ba na ubanka ba aka baka allura?
Gaskiya da godiya to mata, na gode.
Yau wato a sauka lafiya.
Garejin mato, garejin mato,
To nufin su in ba su yadda aka bani yar iska ce ni ai nawa ya fi yawa wallahi.
garejin mato, garejin mato, akwai badakala.